Shigar da ƙarar gwamnatin jihar Kano da ƙananan hukumomi suka yi kan batun taɓa kuɗaɗe a samar da gada, kotu ta yi umarnin kowane ɓangare ya bayyana a gabanta. Ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano sun shigar da ƙara ta ofishin shugaban ƙananan hukumomi Algon Ciyaman, wanda suka yi ƙarar gwamnatin jihar Kano da kuma akanta janar da kwamishinan shari'a na jihar Kano kan zargin da suke yi na yunkurin gwamnatin jihar Kano na taɓa kuɗinsu na haɗaka wajen samar da katafariyar gadar ɗan Agundi da kuma gadar shatale-tale na Tal'udu a birnin jihar Kano, wanda za su laƙume biliyoyin kuɗaɗe da suka haura sama da biliyan 26. Wannan ta sanya ƙananan hukumomin suka haɗa kai tare da shigar da gwamnatin jihar Kano ƙara gaban wata kotun tarayya da ke zamanta a Abuja tun a ranar 27 ga wannan wata na Disamba na shekarar 2023. Wanda kuma bayan shigar da wannan ƙara ne mai shari'a na wannan kotu Donatus Okoro ya yi umarni da kowane ɓangare da su bayyana a gaban wannan kotu ranar 3 ga watan Januwari na sabuwar shekarar 2024 kenan, inda gwamnatin jihar Kano za ta yi bayani dalla-dalla kan batun taɓa wancan kuɗaɗe na haɗaka don samar da waɗancan gadoji. Wannan kuma yana zuwa ne a daidai lokacin da a jiya Juma'a 29 ga watan 12 na shekarar 2023, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da fara aikin wannan gadoji da suka haɗa da ta ƙofar ɗan Agundi da shatale-talen Tal'udu. Ina nan ne aka jiyo yana bayyana cewar abu wani da za su saurara da yake kiraye-kirayen kar a taɓa waɗannan kuɗaɗe na haɗaka don samar da al'ummar jihar Kano wannan gada da take a mazaunin wani ɓangare na ci gaban jihar. Ya kuma ƙara da bayyana cewar idan an samar da gadar, babu wani daga wata ƙaramar hukuma da ba zai amfana da gadar ba wajen hawa kanta ko kuma sauka. Gwamna ya ƙara da bayyana cewar babu wanda za su saurara mutuƙar sun san abin da suka sanya a gaba na ci gaban al'ummar jihar Kano ne, ko kuma wani kiraye-kiraye da sharrance-sharrance na 'yan adawa. Kazalika a hannu guda, da yawa daga cikin al'ummar gari na ganin cewar ɗiban waɗancan biliyoyin kuɗaɗe daga ƙananan hukumomin a cikin kuɗin haɗaka wajen samar da gadar wani abu ne da ba hakan ya kamata a ce gwamnati ta yi ba, domin kuwa akwai buƙatu da ƙananan hukumomin suke fama da shi, musamman ma ta fuskar ruwan sha da makarantu gami da hanyoyi. Sai dai Injiniya Abba Kabir Yusuf da cikin jawabansa ya ƙara da bayyana cewar mafi yawancin manyan ayyuka da ake gudanarwa a ƙananan hukumomin ana ɗiba ne cikin wannan kuɗi da haɗin gwiwa da gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomin, wanda ya bada misali da 5 kilomita da ake yi a ƙananan hukumomi daban-daban a jihar Kano da kuma sauran ayyuka da ya zayyana su a matsayin ayyukan da ake taɓa wancan kuɗi wajen gudanar da su. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.